Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Tsaya ka ji takaitaccen tarihin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kamar yadda kuka sani, a safiyar yau Alhamis ne muka wayi gari da jin labarin rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda aka bayyana cewa za a yi jana'izarsa a gobe Juma'a a masallacinsa da ke garin nasa na Bauchi. Kamar da yadda kuka sani, Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a arewacin Najeriya. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama. Ga kuma takaitaccen tarihin nasa, ku saurara.
Shin ka san cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kafa tarihin da duk duniya a yanzu babu wanda ya kafa? Saurari wannan tarihi domin tabbatar da haka. An haifi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a ranar Laraba 28 ga watan Yuni shekarar 1927, wanda ya daidai da 2 ga watan Almuharram shekarar ta 1346 da ke jihar Gombe, arewa maso gabashin Najeriya, inda yanzu haka yana da shekaru 95.
a garin Nafaɗa
Mahaifinsa mutumin jihar Bauchi ne, yayin da mahaifiyarsa kuma 'yar garin Gombe ce, kuma dukkaninsu Fulani ne. Yana kuma da 'ya'ya sama da 95, inda a cikinsu waɗanda suka haddace Alƙur'ani sun kai 77. Malamin ya rayu a gaban mahaifinsa kuma ya haddace Alƙur'ani a wurin mahaifinsa. Kana ya tura shi ya shiga duniya don ya gyara tare da ƙaro karatunsa. Malami ne na addinin Musulunci a Najeriya, kuma babban malamin Musulunci ne mai riko da tafarkin sufahi. Shehu ne kuma muƙaddami ne a ɗarikar Tijjaniya. Yana gabatar da tafsirinsa na Alƙur'ani da salon da shi kaɗai ya fara shi, wanda ake ce ma tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani a Najeriya, a garin Kaduna, a babban masallacin Juma'a na Tudun Wada da ke Kaduna ta Kudu, wanda ɗansa yake ja mai baki, amma shi mazaunin garin Bauchi ne. A hirarsa da BBC a shirin Kusan Malaman Ku a shekarar 2021, malamin ya ce ya kuma samu nasarar ƙara fahimtar hadda Alƙur'ani mai girma a wuraren da ya tafi neman karatun. A cewar shi, lokacin har na riƙa jin wasu mahaddata na kira na da gwani ko kuma gangara saboda haddace Ƙur'ani mai girma, in ji shi. Sheikh Dahiru Bauchi ya kuma ce mahaifinsa ya sake tura shi ƙaro ilimi a garin Bauchi, amma kuma neman ilimin bai yi tsawo ba saboda yana cikin karatun sai Allah ya bayyana sha'anin ɗariƙar Sheikh Ibrahim Kaulak, inda daga nan ne ya shiga ciki ya kuma zama ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Ibrahim Kaulak ɗin. Malamin ya kuma ƙara da cewa saura kaɗan in haddace Ƙur'ani ina da shekara 13, amma sai muka shiga, amma kuma ya ce ya soma karatu a hannun Malam Baba Sidi da Malam Sale da Malam Baba Ɗan Inna. Kana ya ce ya kuma je garin Zari wajen su Malam Abdulkadir, nan ma ya taɓa karatu. Kana ya je garin Kano inda ya sadu da manyan malaman Kano, ya kuma yi karatu a wajen Malam Shehu Mai Hula da Shehu Malam Tijjani da kuma Shehu Atiku. Sirri na hadda Alƙur'ani. Gaskiya ne, da farko muna da asiri na Alƙur'ani da iyayenmu suka bamu a Borno wajen bare bari, da shi muke amfani wajen hadda Alƙur'ani. Daga bisani lokacin da Sheikh Ibrahim Inyas ya bayyana ya ce ya roki Allah ya bashi karama hadda Alƙur'ani, sai ya zama shi kenan an huta da nemo maganin karatun Alƙur'ani. Shehu ya riga ya roki Allah, mutane suka haddace Alƙur'ani cikin sauƙi. A cewar shi, zaka sami yaro mai shekaru 7 ya haddace Alƙur'ani, har mai shekara 5 ma ya haddace Alƙur'ani, inji malamin. Na gode wa Allah, babban abin da Allah ya bani babu kamar musulunci da san Annabi Muhammad. Shin ka san cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kafa tarihin da duk duniya a yanzu babu wanda ya kafa? Saurari wannan tarihi domin tabbatar da haka. An haifi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a ranar Laraba 28 ga watan Yuni shekarar 1927, wanda ya daidai da 2 ga watan Almuharram shekarar ta 1346 da ke jihar Gombe, arewa maso gabashin Najeriya, inda yanzu haka yana da shekaru 95.
a garin Nafaɗa
Mahaifinsa mutumin jihar Bauchi ne, yayin da mahaifiyarsa kuma 'yar garin Gombe ce, kuma dukkaninsu Fulani ne. Yana kuma da 'ya'ya sama da 95, inda a cikinsu waɗanda suka haddace Alƙur'ani sun kai 77. Malamin ya rayu a gaban mahaifinsa kuma ya haddace Alƙur'ani a wurin mahaifinsa. Kana ya tura shi ya shiga duniya don ya gyara tare da ƙaro karatunsa. Malami ne na addinin Musulunci a Najeriya, kuma babban malamin Musulunci ne mai riko da tafarkin sufahi. Shehu ne kuma muƙaddami ne a ɗarikar Tijjaniya. Yana gabatar da tafsirinsa na Alƙur'ani da salon da shi kaɗai ya fara shi, wanda ake ce ma tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani a Najeriya, a garin Kaduna, a babban masallacin Juma'a na Tudun Wada da ke Kaduna ta Kudu, wanda ɗansa yake ja mai baki, amma shi mazaunin garin Bauchi ne. A hirarsa da BBC a shirin Kusan Malaman Ku a shekarar 2021, malamin ya ce ya kuma samu nasarar ƙara fahimtar hadda Alƙur'ani mai girma a wuraren da ya tafi neman karatun. A cewar shi, lokacin har na riƙa jin wasu mahaddata na kira na da gwani ko kuma gangara saboda haddace Ƙur'ani mai girma, in ji shi. Sheikh Dahiru Bauchi ya kuma ce mahaifinsa ya sake tura shi ƙaro ilimi a garin Bauchi, amma kuma neman ilimin bai yi tsawo ba saboda yana cikin karatun sai Allah ya bayyana sha'anin ɗariƙar Sheikh Ibrahim Kaulak, inda daga nan ne ya shiga ciki ya kuma zama ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Ibrahim Kaulak ɗin. Malamin ya kuma ƙara da cewa saura kaɗan in haddace Ƙur'ani ina da shekara 13, amma sai muka shiga, amma kuma ya ce ya soma karatu a hannun Malam Baba Sidi da Malam Sale da Malam Baba Ɗan Inna. Kana ya ce ya kuma je garin Zari wajen su Malam Abdulkadir.
Qadir, nan ma ya taɓa karatu. Kana ya je garin Kano inda ya sadu da manyan malaman Kano, ya kuma yi karatu a wajen Malam Shehu Mai Hula da Shehu Malam Tijjani da kuma Shehu Atiku. Sirri na na hadda Alkur'ani. Gaskiya ne, da farko muna da asiri na Alkur'ani da iyayenmu suka bamu a Borno wajen bare bari, da shi muke amfani wajen hadda Alkur'ani. Daga bisani lokacin da Sheikh Ibrahim Inyas ya bayyana ya ce ya roki Allah ya bashi karama hadda Alkur'ani, sai ya zama shi kenan an huta da nemo maganin karatun Alkur'ani. Shehu ya riga ya roki Allah, mutane suka haddace Alkur'ani cikin sauƙi. A cewar shi, zaka sami yaro mai shekaru 7 ya haddace Alkur'ani, har mai shekara 5 ma ya haddace Alkur'ani, inji malamin. Na gode wa Allah, babban abin da Allah ya bani babu kamar musulunci da san Annabi Muhammad.
To wannan kenan. Kun dai ji takaitaccen tarihin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗin. Da wannan muke addu'ar Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, wanda a gobe Juma'a ne da misalin ƙarfe 2 na rana za a yi jana'izarsa idan an sauko daga masallaci a masallacinsa. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.